Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 43, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdallah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Amal tana fitowa mai gadi ya yi sauri ya je ya same ta, ya ce, "Hajiya lafiya?" Ta ce, "Ka taya ni jan akwatin nan waje don Allah." Ya ce, "Direba yana gida ko ne mishi magana ne?" A'a, ka bar shi kawai, ka taya ni ka ja mun kayan nan na waje. Amsa akwatin ya yi, sun kai dab da bakin ƙofa suka iske ƙofa a rufe ta waje. "Ya lafiya?" Amal ta tambaya. Amal da aljiri jiri ya soma ɗibanta ta tambaya. "Hajiya, kamar Alhaji ya rufe ƙofar ne ta waje." "Ya rufe ƙofa kamar ya, ba ka da mukulli ne?" Kafin ya tafi ne ya amsa. "Bakin ku ɗaya ko? Wallahi Hajiya ni Alhaji bai sanar da ni komai ba, face cewa da ya yi kawai na bashi mukullan wajena." Ta ce, "Ka buɗe min ƙofar nan." "Hajiya, wallahi ba mukulli a hannuna, gaskiya nake gaya miki." Tana cikin magana ne kawai ta silale ƙasa saboda jirin da yake ɗaukanta. Mai gadi yana ganin haka ya sa ihu, direba da ke ciki ya fito. "Me zan gani haka?" Jikin Amal a kwance a ƙasa. "Adamu, me ya faru, me kai mata?" "Wallahi ban yi mata komai ba, don Allah ka nemo waya ka kira Alhaji, bai jima da fita ba." Nan da nan direba ya shiga neman Afzal a waya, lokacin har Afzal ya isa gida an buɗe masa gate, saura kawai ya shiga. Sai ga kiran direba nan, ba ɓata lokaci ya ɗaga. "Alhaji, ka dawo gida, akwai matsala, Hajiya ta sume." Ko amsa mashi bai yi ba, kawai ya yi ribas da mota. Tuƙi yake kamar a sama yake tafiya. Nan da nan ya iso gidan, ya yi fakin a bakin ƙofa ya ƙarasa ciki. Har a nan su Adamu mai gadi ba su taɓa Amal ba, gudun da suke yi karin hakan ya haifar da wani matsala. Kan Amal ya ƙarasa da sauri yana taɓa fuskarta. Ashe ba sumewa ta yi ba, jiri ne ya ɗebe ta. Bai ɓata lokaci ba ya cicciɓe ta ya ɗaki da ita, inda ya sauke ta a kan gado. Lamba abokinsa ya kira da ya turo masa family doctor shi, bayan nan ya koma kan Amal. "Lili, me yasa ba ki jin magana ne? Sai da na faɗa miki ba inda za ki je amma kika ƙi ki je. Ina kike so ki je?" "Yaya, zaman mu ya haramta," kaɗai ta iya ce masa cikin wahalalliyar murya. "To ai ga shi na yanzu, ci halin da kika jefa kanki, so kike ki kashe kanki ne? Dan Allah kar ki sake yin haka, ki tsaya har sai kin samu lafiya. Kuma kar ki manta fa nan gidanki ne." Ta ce, "A'a yaya, ni ba gidana ba ne." Ya ce, "Ya isa haka, ki rufe baki don ba ki da lafiya, in kika samu sauƙi za mu yi magana." Zama ya ci gaba da yi a kanta har sai da likitan ya ƙaraso ya duba ta, inda ya ɗaura mata drip, ya kuma jaddada wa Afzal cewa kar a yi wasa da magungunanta, amma kuma tana cin abinci sosai. Bayan nan ya koya Afzal yadda zai sake sa mata wani drip ɗin idan ledan na hannun ya ƙare. Har waje Afzal ya raka shi ya sallame shi, sannan ya taho ciki ya koma kan Amal. Hannu ya aza a kan goshinta yana shafa kan gashinta. "Yaya, Nazifa fa?" ta tambaye shi. "Ka sake ji daga gare ta?" "Please ki bar zancen Nazifa, kin ji? Ki manta da komai. Lafiyar ki ce yanzu a gabana, kin ji?" Ba don tana so ba ta gyaɗa mai kai. "Na san kina jin yunwa, me yake so ki ci?" "Ba na jin yunwa yaya, ni ba na jin yunwa." Abin da ta faɗa kenan. "Yaya, kar ka manta fa na rasa bebi na." Kawai ta rushe da kuka, haƙuri ya shiga bata amma ta kasa haƙura. Da ƙyar ya samu ya shawo kan kukan nata ya lafa. "Yaya, ba ka tunanin cikin nan na ya zube ne saboda ƙarshen zaman mu ya zo?"
A cikin sauƙi za mu iya rabuwa da juna tunda babu rabuwa tsakaninmu yanzu. Allah na son mu ne shi yasa ya sa cikin nan ma ya zube saboda guje mana abin kunyar da yake shirin faruwa da mu. Don Allah ka kai ni gida yaya. Baby na, har sai yaushe ne za ki gane cewa ke ce ruhina, idan ba ke ba kuma ba zan iya rayuwa ba. Yaya ka yi haƙuri, amma ba abin da za mu iya yi, ƙaddara ce rubutacciya, dole mu rabu da juna. Ina son da kike iƙirarin kina yi min Amal, ashe har Allah zai kawo ranar da za ki kwaɗaici rabuwa da ni. Ashe Allah zai kawo ranar da za ki tafi ki bar ni. Yaya ba haka ba ne, kai kanka shaida ne game da irin soyayyar da nake yi maka. Ta ya zan ci gaba da haɗa miji ɗaya da ƙanwata? Shin akwai abu mafi muni irin wannan? Yaya idan har Nazifa ƙanwata ce, da wani idon kake son in sake kallonta? Yaya wane irin abin kunya ne haka? Na san da haka Amal, amma kuma idan har da akwai wanda zai fi jin kunya a cikinmu duka, to ni ne fa. Ta ya zan auri mata biyu wanda mahaifinsu ya kasance guda ɗaya? Ni na fi kowa abin kunya ai, wannan abin ni ya shafa ma ai gaba ɗaya. Yaya ni fa gaskiya wannan zaman namu ya haramta, ni kawai ka sawwaƙe min na tafi gida, don ba zai yiwu mu ci gaba da zama a waje ɗaya ba. Ni ban damu da hakan ba Amal ya sanar da ita a tsawace ba tare da ya sani ba. A sanadin haka ta firgita sai kuma bai ji daɗi ba. Hannunta ya ɗaga ya riƙe a cikin nasa yana ba ta haƙuri. Ki daina cewa auren ya haramta Amal, don Allah ki daina. Hawaye yana gangara daga idanunta ta gyaɗa masa kai. In haɗa miki kokonki ne ki sha? Nan ma ta kuma gyaɗa masa kai. Kafin nan ta kira ka kira mami ka sanar da ita ba ni da lafiya. Ya ce abin da yake so kenan, ko so ke idan ta taho ki sanar da ita gaskiya al'amarin da ke faruwa saboda ta ɗauke ki ta tafi da ke. Ta ce yaya ya katse ta da sauri, please Amal, kar ki tafi ki bar ni, abin da yake ya faru ya riga ya faru, kuma abubuwa yanzu kina gani sun yi min yawa a kai. Bayan nan kuma ga shi kin yi ɓarin cikinki, mun rasa abin da muke alfahari, don Allah ki ƙyale ni. Kuma na san ko addini na zai haramta min ko ku dukanku, zai bani zaɓi da na zaɓi guda ɗaya. Shi kaina gaba ɗaya yanzu a ruɗe yake, don Allah ki daina ruɗa ni. Shin ya kike son in rayu Amal? Don Allah ba don ni ba ko da ba na nan, kar ki ɗau waya ki kira mami ina roƙonki. Na matuƙa ya ba ta tausayi. Ta sani cikin tashin hankali take a ciki, amma kaɗan ne game da nashi, saboda son zuciya sai su take abin da Allah ya ce su yi zaman haramun. Tana son shi, son da ba ta tunanin za ta taɓa daina iya yi, amma rabuwa fa a yanzu ita a gani take ya zama mata dole. Ba don tana so ba sai don yadda ya ba ta tausayi ta gyaɗa masa kai kawai ta ce ka yi haƙuri. Ni ba haƙuri nake so ba, ki yi min alƙawarin ba za a kira mami ko fafi ba. Idan lokaci ya zo ni da kaina zan kira su in sanar da su komai da kaina. Ina buƙatar wani lokaci ne, ki min alƙawari. Ta ce ta yi mai alƙawari ta amsa tana gyaɗa masa kai. Sai ya sauke mata a kumatu sannan ya fice nan da nan ya haɗa kunun ya kawo mata. Cikin ikon Allah kuma ta sha sosai sannan ya ɓallo mata magunguna sai ta haɗiye. Ya sake mayar da ita ya kwantar da ita. Bai bar wajen ba sai da ya tabbata baccinta ya yi nisa. Duban agogo ya ga kamar magariba har ya wuce. Nan da nan ya yi sallah ya idar ya shige mota. Ya fice gida bayan kunnen da ya jawo mai gadin kan cewa komi yaya kar ya ba Amal ta fita, ga ƙofa ya bar musu a buɗe saboda fita masallaci. Sannu da zuwa Ummi da ke ta jiransa tun ɗazu ta mai, sannan ya samu waje ya zauna a gefenta sai dai kallo ɗaya ta masa ta fuskanci yana cikin damuwa, ga fuskarsa gaba ɗaya ya nuna cewa ya yi kuka. Cikin zaƙuwa take tambayar shi, Prince lafiya?
Ya ce, Ummi, Alhaji Abdallah ba mutumin kirki ba ne, ai dama sai da abbanka ya faɗa maka, ka sauwaƙe wa ‘'yarsa kawai a rabu da su lafiya, ka ƙi ji. Shin yanzu me ya yi maka kuma? ‘'Yan unguwa ya tara suka yi ma duka ko me? Idan da dukan ne ma ai da ya fi sauƙi, me ya yi ma to? Ummi, Nazifa fa da Amal ‘'ya'yansa ne, kuma ‘'yan uwa na jini ne fa gaba ɗayansu. Alhaji Abdallah ne mahaifin Amal? Kana nufin ka ce min haka? ‘'Yan uba ne Ummi, shi ne mahaifinsu duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin Afzal, ka san me kake faɗi ma kuwa? ‘'Yan uwa fa ka ce. Ummi, dan Allah ki taimake ni. Ummi, ba zan iya rayuwa babu Amal ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka ce me? Amal ‘yar Alhaji Abdallah ce. Yau na shiga uku na lalace Prince. Ya aka yi hakan ya faru? Ta ina Amal ta zama ɗiyarsa? Ba na baki labarin mami ba yadda aka yi ta samu cikin Amal. To tabbas, to mahaifin Amal ɗin ne Alhaji Abdallah, shi ne yawa mami aika-aika ya gudu, ba su sake ji daga gare shi ba. Yau wannan wace irin rayuwa ce, wace irin mummunar ƙaddara ce wannan? Yanzu Alhaji Abdallah ya san yaran nan ‘'yan uwa ne, amma bai taɓa yin magana ba sai yanzu, cewa ya shi ma kwanan nan ya gano gaskiyar al'amari. Ƙarya yake yi, idan ba haka ba, har ya aka ya san Amal ɗin ‘yarsa ce. Labari komai ya kwashe ya bata. Ummi kam sai salati kawai take yi, ta kasa yarda da komi da Afzal ya faɗa, sai gani take kamar mafarki ma take. Ta ina za su fara ɓullo wa wannan al'amarin yanzu? Yanzu Amal ta sani ta tambaye shi. Na yi kuskuren faɗa mata. Sakamakon haka gashi yanzu cikin da take ɗauke da shi ma ya zube, ba mu da bebi yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me shin me ke faruwa ne yau? Cikin Amal ya zube fa kace. Tabbas Ummi, ya zube, kuma yanzu haka ma tana kwance a gida, likita ya zo ya duba ta ya sa mata drip. A kan hakan kuma take cewa za ta koma gida. Ummi, Amal na shirin tafiya ne ta bar ni, ya zan yi da raina? Shi kenan yanzu na yi biyu babu, ba ɗa ba Amal ba Nazifa, haukacewa kawai zan yi. Ba shiri ya rushe da kuka. Haƙuri Ummi ta shiga bashi yayin da kanta ya gama ɗaukan zafi, ita ma ta rasa ta ina za ta fara ɓullo wannan al'amarin. Ba abin da ya fi ƙona mata rai kamar lalacewar cikin nan na Amal. Amma kan Alhaji Abdallah an yi mutumin banza. A ce duk zaman shi nan yana da ‘ya a waje. Ya isa haka Afzal, kukan nan ka daina shi. Mafita ya kamata mu jira abbanka ya dawo mu san na yi ko? Amal ba ta da lafiya fa, tana neman kulawa daga gare ni, don haka ni zan koma gida, idan ya dawo kawai ki sanar da shi. Afzal, ka yi haƙuri, amma dole Amal ta koma gida. Ke ma kin goyi bayan ta tafi kenan Ummi? Don Allah ku tausaya min, ba wai ina nufin ta tafi har abada ba ne Afzal. Ina nufin ta je gida na ɗan wani lokaci, ta samu kulawa mai kyau daga gun mami, saboda kai ma ba hankali a jikinka yanzu bare ka iya kula da ita, kai kanka kana neman a kula da kai. Ummi, zan iya kula da ita, don Allah ku ƙyale ni, ki bar zancen mayar da ita gida please. To Prince, amma dai ka sani, ko da ba ta koma yanzu ba za ta koma wata rana ko? Me kike nufi Ummi? Afzal, har ka manta da cewa ya da ƙanwa fa kake aura ne, a ina aka taɓa yin haka? A ganina kamar yadda Amal ta sanar da kai hakan ne, aure a tsakaninku dukansu ya aurenka gare su duka ya haramta. No Ummi, please don Allah ya kamata a samu mafita. Za mu nemi malamai mu tambaye su, insha Allahu akwai yadda za a yi da mu. Ummi, ba zan juri rasa su ba gaba ɗaya, ko zaɓi aka ce in yi ba zan iya ba, bare kuma in rasa su duka. A tunanina idan su da kansu suka amince za su ci gaba da zama a matsayin kishiyoyi, to ni ina ga hakan ba matsala ba ce, sai mu ci gaba da zaman mu tunda Ummi ta katse shi take cewa, haba Prince, ya kake magana ne kamar wani mara ilimi?
Kar soyayya ta sa ka makance fa. Kai yanzu baka ji kunya ba da gaskiya ya fito? An san ba laifinka ba ne, amma ai da kunya Prince. Yaya da ƙanwa ne fa, kar ka bari son zuciya ya rufe maka ido ka aikata haramun. Tun wane zamanin aka daina haɗa jini ɗaya aure, kuma a tunaninka su ɗin za su amince su ci gaba da zama tare da kai ne bayan gaskiya ta fito? A'a wallahi zafin kishi ma sam ba zai bar su ba. Ummi ya zan yi to? Wallahi muddin kuka bari aka raba ni da Amal to ni ma ku yi shirin rasa ni, saboda ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ai kuwa Prince, rabuwa da dukkaninsu ko kuma rabuwa da ɗaya daga cikinsu a ciki dole a yi ɗaya. Ba zan iya ba Ummi, gare ni ni dai da na wannan gwanda ma na mutu gaba ɗayansu. Gwanda ma na mutu kawai a huta. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke yayin da take tausayawa ɗan nata. Tabbas yana cikin tsaka mai wuya. Yanzu ka kwantar da hankalinka ka koma gida. Ka je ka samu Amal tun da ba ta jin daɗi, gobe insha Allahu za mu zo. Allah ya kai mu ya amsa. Yawwa na ce, su mami fa ka sanar da su? Ban yi ba tukunna. Amma zan sanar da su. Ta ce ya kamata kuwa. Ummi tsoro nake kar su ce za su raba ni da Amal su ma. Ba za su yi hakan ba insha Allah. Kai dai ka kwantar da hankalinka ka kuma sa a ranka cewa ko ma me ya faru muƙaddari ne daga Allah, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Na gode Ummi, bari na koma. Ta ce mu je na raka ka. A'a ba amfani, yi zamanki. Nan ya fice ya nufi motarsa inda ya zauna a ciki yana tunani. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Wayan shi ya zaro daga aljihu ya sake gwada lambar Nazifa. Cikin sa'a kuwa sai gashi ta soma ringin aka katse cike da hanzari ya sake gwadawa, wanda nan ma aka kuma katsewa. Kansa ne ya ɗaure yana cikin nazari sai ga saƙo nan an turo mai. Ka yi haƙuri ba zan iya ɗaga kiranka ba, amma babu komai muna nan cikin ƙoshin lafiya. Take shi ma ya reply nata ya ce alhamdulillah, kuna ina yanzu? Cikin minti ɗaya saƙon ya dawo mai. Momi ta kama mana ɗaki a hotel, za mu yi magana gobe, good night. Ajiyar zuciya ya sauke, at least dai ya san suna nan lafiya. Ko bai tambaya ba ya san Momi ce ta hana ta sanar da shi inda suke, saboda gudun kar Daddy ya saurin gano su. Ki ya sa ya kunna mota ya dawo gida, har a nan bacci Amal take. Kayan jikinsa ya rage sannan ya duba ledar ruwan nata, ya ɗaga da ragowa. Gadon ya haye ya same ta inda ya kwanta a gefenta, haɗe da aza kanta a kan ƙirjinsa, wanda a sanadin hakan ne ta farka. Cikin raɗa yake ce mata ki yi haƙuri ni ne, ki koma baccinki. Ya sanar da ita yana shafa bayanta. A hakan har ta sake komawa baccin. Shi kam sai tuna abin da Ummi ta faɗa masa yake. Rabuwa da ɗaya daga cikinsu ko kuma rabuwa da dukkaninsu ya zama maka dole Prince, kai kanka ka sani. Wajejen 9:30 ne ya farka bayan ya yi alwala ya yi sallah ya zarce kicin. Ya haɗa wa Amal kununta sannan ya dawo ya shiga tayar da ita. Taimaka mata ya yi ta wanke bakinta sannan ya bata kunun da kansa. Bayan nan ya ɓallo mata magunguna ta haɗiye. Wa za ka kira? Amal da ta ƙura masa ido ta tambaya. Ganin ya ɗago wayan shi. Ummi ta ce in kin tashi in haɗa ku ta gaishe ki ta miki a jiki. Bata sake cewa komai ba har sai lokacin da Afzal ya haɗa su suka gaisa. Mami yaushe za ka kira su fa? Ka sanar da su. Zan kira su Amal amma ba yanzu ba. Sai yaushe yaya? Me yasa kika kosa da a kira su ne? Yaya ka yi haƙuri kawai, ya isa. Kin san yanzu dai ba ki da lafiya, ba na son ki dinga takura kanki. Za ki watsa ruwa? Ya tambaye ta. Kai ta kaɗa masa. Sannan ya miƙe ya ciro mata kayan baccinta ya taimaka mata ta sa. Bayan ta kwanta ne ya ɗaura mata sabon ledan drip ɗin sannan suka kwanta. Washe gari kamar yadda Ummi ta yi alƙawari ta zo ta gidansu da breakfast mai kyau da kuma kunun Amal da ta dama mata cikin flask. Har cikin ɗaki ta shigo suka gaisa da Amal sannan suka dawo falo ita da Afzal. Na sanar da abbanka halin da ake ciki jiya, ya ce me ya ce? Shi ma gaba ɗaya kansa ya ƙulle, ya ma rasa ma da wani irin ido zai kalli abokin nasa tsaba abin kunya. Kuma mun tambayi malamai har biyu, Mun kuma samu amsa iri ɗaya daga gare su. Me suka ce, Ummi? Zan iya ajiye su su duka? Kai ma ka san hakan ba mai yiwuwa ba ne, Prince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga furtawa. To Ummi, me suka ce? Rabu da su duka? Sun ce ya zama dole ne ka ɗau ɗaya ka saki ɗaya. So kuke in zaɓi ɗaya daga cikin Amal kenan ko Nazifa? Tabbas Afzal, haka ne kawai mafita. To ta yaya Ummi, ta yaya kuke son ɗau ɗaya a cikin saki ɗaya? Shin idan na yi hakan na yi adalci kenan? Abin da ya zo ne a shari'ance kenan. Ta haka ka saki ɗaya shine ya zamo maka dole idan har za ka yi abin da addininka ya ce kenan. No Ummi, babu wata hanya kenan? Ba zan iya zaɓa ɗaya daga cikinsu ba, gaba ɗaya ina son shi. Yaushe ne za ku fahimci hakan? Ya zama dole kam ka ɗau ɗaya a cikinsu, Afzal. No Ummi, ba zan iya ba. Ta ce, ai kuwan ya zama dole. Dubi nan, wayanta ta buɗe ta shiga kan saƙon da malaman suka turo musu bayan tambayar da suka yi, inda ya shiga karancewa tun daga farko har ƙarshe. Haka Afzal ya ci gaba da karanta saƙonnin kamar haka. Tambayar da aka yi, shin ya halatta namiji ya auri mata biyu waɗanda suka kasance ubansu ɗaya a lokaci ɗaya? Ya ga amsar kamar haka. Bai halatta namiji ya auri mata guda biyu da suka kasance ‘yan uwan juna ba, ma'ana ‘yan uwa na jini da ya kasance ubansu guda ko uwarsu guda. Sai dai idan ya kasance hakan ya kasance a rashin sani ne, kuma idan aka yi hakan ya halatta ya zaɓi ɗaya a ciki ko kuma ya rabu da su su dukansu. Allah ne mafi sani. Ya haramta ga namiji ya auri mata guda biyu da suka kasance ‘yan uwan juna na jini, ko da kuwa uwa kawai suka haɗa ko uba kawai suka haɗa, ko kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda faɗar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma. An haramta muku ku auri mata guda biyu ‘yan uwan juna na jini a lokaci guda, sai dai abin da ya riga ya wuce na baya cikin Suratun Nisa'i aya ta 23. Sannan kuma akwai hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, An haramta wa namiji ya auri mace sannan ya auri gwaggwanta ta dangin uba, ko ya auri gwaggwanta mace ta dangin uba, sannan ya auri ɗiyar ƙani ko wanta, ko ya auri mace sannan ya auri ƙanwar innanta ta dangin uwa, ko ya auri ƙanwar inna sannan ya auri ɗiyar ƙanwa, shi ma ya haramta. Ko ya auri ya sannan ya haɗa da ƙanwa kuma. Wannan hadisin ya fito ne daga Al-Tirmidhi na 1045 da Abu Dawud 1678 su ne suka rawaito shi. Al-Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce. Al-Dailami ya ce, Na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai na ce, Ya manzon Allah, na musulunta amma kuma ina auren mata guda biyu, ‘yan uwan juna na jini. A lokacin da na aure su ina kafiri, ban san hukuncin hakan ba. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Ka zaɓi wadda ta yi maka a cikinsu kai sai ka saki ɗayar. Abu Dawud lamba na 1915 da Al-Tirmidhi lamba ta 1048 da sauransu su suka rawaito shi. Kaga a nan tun da kai ma a bisa rashin sani ne ka auri Nazifa tukun, ka zo ka auri Amal. Sai malamai suka yi amfani da wannan hadisin suka ce, kai ma za ka ɗau ɗaya ne ka saki ɗaya, tunda ba tare da sani ka aure su ba. Da a ce da gangan kai hakan saboda son kai, shi ne zaman ku gaba ɗaya ya haramta da duka biyun. Amma tunda ba da sani ba ne, sai ka zaɓi ɗaya. Kaga fa ba a ce ma lallai ne sai ka saki Amal ka zauna da Nazifa ba, saboda Nazifa ce uwar gida, kuma ba a ce lallai sai ka saki Nazifa ka zauna da Amal ba, saboda Amal ce babba. Zaɓi suka baka, kamar yadda Annabin Rahama ya ba wa wancan mutumin shi ma. Ummi ta sake yi mai bayani. Shiru yayi yana zaune a wajen yayin da zuciyarsa yake yi masa wani iri, irin ƙuna.
In ma a ce ba a taɓa ƙaddaro masa da rana irin ta wannan ba yake ji, ina ma a ce shi kan mutuwa kawai zai yi, ya zamanto ba sai ya zaɓi Amal ko Nazifa ya bar ɗaya daga cikinsu ba. Shin yanzu idan ya saki Amal ya bar Nazifa, ya yi wa Amal adalci kenan? Ko kuma idan ya saki Nazifa ya bar Amal, ya yi wa Nazifa adalci? Wa zai ɗaukawa kuma zai bari a cikinsu? Ya kalli Ummi ya ce, Ummi, ba zan iya ba, don Allah kar ku tilasta min, ya sanar da ita daga bisani. Ka yi haƙuri Prince, kowa ya san da zafi da ciwo, amma dole mu yi amfani da abin da shari'a ya kawo mana saboda gudun ɓacin Ubangiji. Kuma ka sani fa, inna ma'al usri yusra, kowane musiba yana tare da sauƙi. Yanzu kuma da a ce duka Amal da Nazifan ne suka haramtar maka fa ya za ka yi? Amma sai ka duba irin wannan baiwa da aka baka, za ka iya zaɓar ɗaya ka ƙyale ɗaya. Haka ne Ummi, amma wa zan ɗauka wa kuma zan bari? Ummi ta kalle shi ta ce, wannan kuma ba zaɓina ba ne, zaɓinka ne, ya kamata ka zauna ka yi tunani. Insha Allahu za ka samu amsa daga wannan tambayar. Idan kuwa hakan ya gagara ne to sai ka yi istihara. Babu sharri a cikin zaɓin Allah, duk wacce ta fi kwanciya maka a rai ita ce zaɓinka, sai ka ajiye ka sawwaƙe wa ɗayar. Ba wanda zai yi maka mummunar fahimta. Batun iyayen Amal kuma, ka tabbata ka kira su yau ko kuma ka je ka same su ka sanar da su halin da ake ciki. Haƙƙinsu ne su sani. Allah ya shige mana gaba, amin, ya amsa da ƙyar, bakinsa yana rawa. Ni bari in koma sai an jima. Bayan ficewarta ne Afzal da kowane gaɓa na sassan jikinsa sai sun mutu sun yi laƙis, ya miƙe a kasalance. A koridon ɗakin su ya tarar da Amal a tsaye a wajen sai kuka take sharkaf. Wani irin tsinkewa gaban shi ya ba dai ta ji duk abin da shi da Ummi suka tattauna a kai ba. Amal ya kira sunanta da hanzari ta juya mai baya ta ƙarasa cikin ɗakin, bata kai ga rufe ƙofar ba ya hankaɗe ya faɗa ciki. Amal, don Allah ki daina kukan nan, ya buƙace ta cikin sanyin murya yayin da yake ƙoƙarin riƙo hannunta sai dai ta hana shi. Amal, ya isa haka, ba ki san kukan nan rashin lafiya zai ƙara miki ba? Ɗaya daga cikinmu dole ta haƙura yaya, ta faɗa tana mai share abin da ya ce mata. Amal, dole ka rabu da ɗaya tsakanina da ‘yar uwata ko ba haka ba? Ka amsa min kawai, yaya na riga na ji komai. Eh Amal, amma don Allah ki kwantar da hankalinki. Ta yaya zan kwantar da hankalina? Ta yaya kake tsammanin zan iya kwantar da hankalina yaya? Bayan ina shirin rasa mijina mafi son komai a rayuwata. Mijina wanda na ɗau mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu. Mijina wanda na ɗauka shi ne mahaifin yaran da zan haifa, wanda farin cikin rayuwana ya dangana a jikinsa. Ta ina hankalina ya ga kwanciya? Rasa ka fa nake shirin yi. Kawai ta fashe da wani irin kuka. Tsantsan tausayin Afzal bai san lokacin da hawaye suka ciko masa a ido ba. Ashe ita ma Amal haka take son shi, kawai ba ta nunawa ne. Ashe tana iya shiga damuwa idan har rabuwa ya shiga tsakaninsu. Ya ɗauka shi kaɗai ne zai sha wuya a rashinta, ashe ita ma rayuwarta na iya faɗawa cikin wani hali idan ta rasa shi. Amal, ya isa ki bar kukan nan haka, wa za ka ɗauka a cikin yaya? Ya ce, Amal please. Kawai ni yaya ka amsa min, ta katse shi, cike da tashin hankali. Ni ma Amal ban san wacce zan zaɓa ba, kamar yadda ba zan iya jure rasa ku ku duka ba, haka ma ba zan iya ɗaukar ɗaya in bar ɗaya ba, gaba ɗaya ina son ku. Amma kuma dole ka haƙura da ɗaya daga cikinmu. Baka ji abin da Ummi ta ce ba ne, ko baka ji ayar da hadisan da aka baka ba ne? Ba zan taɓa iya daina kuka a kanka ba yaya, saboda ina son ka. Shi ya sa rabuwa da kai yake min zafi. Gani nake yi kamar idan na rasa ka ni ma ina iya rasa nawa rayuwar ne gaba ɗaya. Da sauri ya katse ta, amma Amal, ba inda za ki je. Ba zan rasa ki ba, kuma ban ce zan ɗauke ki in bar Nazifa ba. Ni ban san gaba ɗaya yaya zan yi ba, kaina gaba ɗaya ya kulle.
Yaya, ni dai ban sani ba, amma tabbas abin da na sani shine idan baka zaɓe ni ba, rayuwata za ta iya faɗawa cikin matsanancin hali, kamar yadda kai ma kake magana, idan ka bar Nazifa za ka iya shiga kowane hali, haka zalika ni ma idan ka bar ni. A natse ya riƙo hannunta cikin nasa yana murzawa a hankali. Ba zan daina son ki ba Amal, tabbas. Ba zan kuma zaɓi Nazifa ba a kanki, ke ma kin sani. Ta ce amma kuma ka sani kai ma dole ɗaya daga cikinmu ta haƙura, sai kuma aka ce ke ce za ki tafi. Kin manta cewa zuciyata yana bugawa ne, sai ya ji zai daina bugawa ne idan bai ji ki a kusa da ni ba. Kin manta cewa ba zan iya rayuwa idan babu ke ba, kin manta cewa ke kaɗai ce hasken da nake buƙata a rayuwata, kuma iskar da nake buƙata don in rayu. Kin manta da duka hakan ne Amal? Ban manta da haka ba yaya, sai dai wannan halin da muka tsinci kanmu yanzu haka nake ganin soyayyarmu ta yi kaɗan ta ceto mu daga cikinsa. Me yasa kika ce haka Amal? Ka yi haƙuri yaya, amma ni dai hakan nake gani. Don haka tabbas yaya rabuwa ta zama mana dole. Me kike nufi da hakan? Ya tambaye ta. Ina nufin Nazifa ƙanwata ce. Yaya kuma ba don komai ba ina son ta, kuma na san tabbas ita ma tana son ka. Kai kanka ka san irin son da Nazifa ke yi maka, ka kuma san cewa a kanka Nazifa za ta iya aikata komai. Ba zan so a ce a matsayina na 'yar uwarta kuma yayarta ba, na shiga tsakaninta da masoyinta. Ba zan damu ba ko da ita ce ita ba ta so na, ban damu da ko tana so na ko ba ta so na ba, ko ni ce maƙiyarta da ta fi tsana a duniyan nan ba. Ko da ba ta ɗauke ni a matsayin 'yar uwarta ba, tabbas ni zan iya haƙura da kai in bar mata. Amal, kin kuwa san me yake cewa? Afzal da mamaki ya rufe shi ya tambaya. Eh yaya, ina son ka, amma hakan ba wai ina nufin zan ci gaba da mallakar ka ba ne. Na yafa soyayyarka wa ƙanwata, na haƙura. Ni ka sawwaƙe min kawai ku ci gaba da zama. In ganta kawai tana cikin farin ciki ni yanzu shine burina. Amal, ba zan iya ba, ya amsa mata a raunane. Ba zan iya rabuwa da ke ba, ba zan iya ba. Za ka iya yaya, ni kaina na san wahala hakan a wajenka, amma kuma zama ba tare da kai ba ni a duniyar nan yanzu shine zai fi min sauƙi. Na sadaukar da soyayya ta ga ƙanwata, saboda haka ni kawai ka sawwaƙe min. No Amal, dan Allah ki bar cewa haka, ba za ki tafi ba, tabbas ba za ki tafi ba. Amma kanki kin san cewa ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Amal ta ce idan ba za ka iya rayuwa ba ni ba, Nazifa kuma fa, me za ka yi da ita? Ban sani ba, amma ni dai tabbas ba zan iya rabuwa da ke ba. Kamar yadda kake jin ba za ka iya rabuwa da ni ba, ita ma Nazifa haka take ji yaya, haka take jin ba za ta iya rabuwa da kai ba. Ka fi ni sanin yadda take son ka. Don haka kada mu bari laifin sharrin da Daɗi ya aikata ya faɗa kanta. Ke kin amince ya faɗa a kanki kenan Amal? Kenan Daɗi ya fi cutar ki da mahaifiyarki kenan? Eh yaya, ni na haƙura hakan ya faɗa a kaina saboda insha inna Allaha ma'as sabirin. Na tabbata hakan zai zame min wani abu. Ba zan iya jure ganin ki cikin baƙin ciki da ƙunci ba kullum Amal. Ke ce aka same ki ta haramtacciyar hanya, ke ce kika girma ba uba, ke ce kika yi girma a cikin talauci, bayan kamar yadda Nazifa ta yi girma cikin kuɗi da kulawa da jin daɗi, ke ma kin cancanci hakan. Amma idan aka yi miki haka ai ba a yi miki adalci ba. Bayan nan ke ce kika zo aure na, kina ji kina gani aka raba ki da masoyinki na asali, aka sanya ki aure na na dole duk da baki so. Bayan haka kuma ke ce kika samu rabo tsakanina, sai dai Allah ya cire shi. Kin sa ni cikin farin ciki. Ta yi saurin katse shi da murmushin takaici ɗauke a fuskarta. Zan iya cewa ranakun da na zauna da kai su ne mafi farin ciki da murna a rayuwata gaba ɗaya. Na yi farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba.
Tabbas ni shaida ne yadda kake so na. Kuma Allah ya yi min baiwa da ni'ima da farin cikin da na samu a wajenka. Kai ne kaɗai za ka iya bani shi. Ko da Fafi ya sanar da kai asalina, baka ƙi ni ba, baka ƙyamace ni ba, sai ma ƙara nuna min so da kai, hakan ma ai ya ishe ni. Ko kulawa da Fafi da Mami suka yi min, ban samu kamar na wajenka ba. Don haka tabbas hakan kar ka damu, shi ma wata baiwa ce da farin ciki da Allah ya bani, don haka ba zan taɓa manta ba. Bai iya sake cewa komai ba, kawai tuna kalaman Nazifa yake da take cewa no daddy, ba zan rabu da Yaya Afzal ba, idan ma akwai mai rabuwa da Yaya Afzal to Amal ce ba dai ni ba, shi kansa ya sani ba za a taɓa haɗa halayya Amal da Nazifa ba, akwai bambanci sosai. Idan akwai kalma ɗaya da Nazifa ta sani wanda Amal ba ta sani ba, shi ne son kai. Ko shi ba zai iya yin abin da Amal ta yi ba yanzu. Jan ta ya a jikinsa kawai ya rungume ta, yayin da ta kuma rushewa da wani kukan mai tsuma zuciya. Kukan ta ci gaba da yi a jikinsa yayin da ya riƙe ta sam a jikin shi, sai da ta mai isar ta sannan ya ɗago ta ya shiga share mata hawayen nata, inda ya ja ta bakin gado ya kwantar da ita, haɗe da sa mata sabon drip ɗin kawai ya ce ta kwanta ta huta. Kai sallah kawai Amal ta iya gyaɗa masa. Bayan ya miƙe ne, wayarsa da ke aljihu ya shiga ƙara, dubawa da zai yi ne ya ga Nazifa ce take kiran shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga. Ya kira sunanta ta amsa, ta gaishe da shi. Lafiya ya kike a su Momi? Ta ce duka muna lafiya. Wani hotel kike? Ina son na ganki. Nan ta sanar da shi, ya ce to ga nan zan zo in ɗauke ki. Ki gaya Momi ni na ce zan zo in ɗauke ki. Ta ce to shi kenan sai ka zo. Yauwa bai nan suka yi sallama. Nan ya katse tare da kewayowa kan Amal da ta ƙura mai ido. Zan je gida ne wajen su Mami, daga nan in sanar da su halin da ake ciki. Daga nan kuma in je in duba Nazifa. Allah ya kare. Amin, I love you ya faɗi kawai ya sanar da ita, haɗe da sauke mata peck a goshi. Sannan ya miƙe ya fice. Bayan da ya jawo wa mai gadi kunne a kan cewa komai yaya kada ya bar Amal ta fita. Dadi ya yi wa waya ya ce ya same shi a gidan Nazifa. Sannan ya wuce can hotel ɗin ya je ya ɗauko Nazifa inda suka nufi gidan su Amal tare. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Rana Ɗaya wanda Mimi B ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake muku fatan alkhairi kuma nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.